Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta ce ta gano gawawwakin wasu 'yan ƙasar biyu da aka yi garkuwa da su a Gaza bayan kashe su a harin Hamas na 7 ga watan Oktoba. Tarayyar Afirka ta bayyana damuwa kan matakin gwamnatin Amurka na kakaba sabbin takunkuman hana tafiya ƙasar da suka shafi ƙasashen nahiyar 10. Yayin da mahajjata ke ci gaba da tsayuwa a filin Arfa yau, hukumar alhazai ta Najeriya ta shirya taron addu'o'i domin neman mafita ga matsalolin da suka yi wa ƙasar katutu.
Ƙasa na fuskantar barazana ta fuskar tsaro, hauhawar farashi ba kama hannun yaro, talaka na cikin wahala da ƙuntata. Allah ya shigo cikin lamarin ya zama gatanmu gaba da bayanmu.
Masana a Najeriya na tsokaci kan sanarwar jam'iyyar APC mai mulki cewa ba za ta bai wa 'yan majalisar dokoki tikitin takara babu hamayya ba.
Idan lokaci zaɓe ya zo, ta ce ba za ta ba su ba, wa'anda aka musu alkawarin su dawo su shiga ta wannan fuskar za su ga an ci moriyar ganga an yada kwauri, zai kawo rigingimu a cikin jam'iyyar.
To muna tafa da wasu rahotannin, amma farko ga labaran duniya tare da Zulaiha Abubakar.
Ministan tsaron Isra'ila mai ra'ayin 'yan mazan jiya ya ce yadda sojoji suka ɗauko gawarwakin wasu ma'aurata da aka yi garkuwa da su 'yar manuniya ce cewa ƙarfin soji ne kawai zai iya dawo da sauran waɗanda suke da rai. Itamar Ben Gvir ya ce yanzu ne lokacin da za a rushe Hamas a kuma karɓe zirin Gaza. Isra'ila ta ce sojojinta sun gano gawarwakin Gadi Hagai da Yudi Weinstein Hagai, waɗanda aka kashe ranar 7 ga watan Oktoban shekara ta 2023 a birnin Khan Yunis da ke kudancin Gaza.
They had been walking on that day of the attack and were murdered.
Wakiliyar BBC ta ce suna cikin tafiya a ranar da aka kai harin aka kashe su kuma aka kai gawar Gaza. Ɗansu mai suna Al ya bayyana cewar hankalinsa ya kwanta tunda an kawo ƙarshen fargaba. Sannan dawo da gawarwakin iyayensa alamun nasara ce ga sauran mutane 56 da aka yi garkuwa da su. Ƙungiyar nan mai sarƙaƙiya wadda ke rabon kayan agaji a Gaza ta sanar da sake buɗe cibiyoyinta biyu. Ƙungiyar wadda Amurka da Isra'ila ke goyon baya ta rufe ayyukanta ranar Laraba bayan an kashe Falasɗinawa da dama lokacin da suke ƙoƙarin karɓar abinci. Ta ce ta dakatar da aiki ne don yin wasu sauye-sauye. Majalisar Ɗinkin Duniya ta soki ƙungiyar wadda ta nemi a gudanar da bincike bayan rahotanni sun bayyana yadda dakarun Isra'ila suka buɗe wa mutane wuta a Gaza, ikirarin da Isra'ila ta ƙaryata.
Aid must be able to be delivered to people wherever they are. This mechanism is
Tess Ingram, mai magana da yawun asusun tallafa wa yara ƙanana na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF, ta ce tilas a kai agaji duk inda ake buƙata. Wannan tsari ya tilasta wa mutane tarar da su. Ya za a yi wanda ke da rauni ko tsohuwa ko uwa mai yara ƙanana su tafiyar gwamman kilomita ga kuma lugudan wuta? Rahotanni sun bayyana cewar an kashe akalla 'yan jarida uku a wani hari da Isra'ila ta kai asibiti a arewacin Gaza. Kakakin asibitin Al-Ahli Baptist da ke birnin Gaza ya ce an kashe 'yan jarida uku a harabar asibitin tare da wani uba da ya raka ɗansa da za a yi wa aikin fiɗa. Guda daga cikin 'yan jaridar mai ɗaukar hoto ne da ke wa tashar Palestine Today aiki. Sojojin Isra'ila sun ce sun kai wa wani ɗan ta'adda da ke aiki daga harabar asibitin hari. To kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce ƙasashe mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO sun kusa cimma yarjejeniya game da kuɗaɗen da za a kashe wa sojoji. Hegseth ya yi jawabin yayin taron ministocin tsaro na wato NATO a Brussels, inda Amurka ke matsawa ƙasashe lamba su zuba kashi 5 na kuɗaɗe a fannin tsaro.
To be an alliance, you got to be more than flags. You got to be more than conferences. You need to.
Mr. Hegseth ya ce zama cikin ƙawance ya fi ƙarfin ɗaga tuta da halartar manyan taruka. Mun haɗu a nan don ci gaba da aikin da shugaba Trump ya fara na zuba kashi 5 na kuɗaɗe a fannin tsaro. Hukumomin Ivory Coast sun ce an kashe fursunoni biyar yayin da kusan 30 suka jikkata.
Lokacin da aikin duba fursunoni ya rikide rikici. Mai gabatar da kara ya bayyana cewar fursunoni a birnin Bourke ɗauke da makamai sun tilasta wa 'yan sanda harba bindigar gargaɗi. Daga cikin waɗanda suka samu raunukan akwai ma'aikatan gidan yari shida. Wata sanarwa ta ce yayin aikin duba fursunonin a ranar Talata, jami'ai sun bankaɗo wato tulin tabar wiwi da wayar salula da kuma abubuwan fashewa uku. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi Allah wadai da yanayin da gidajen kurkukun ƙasar suke ciki. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Zulaiha Abubakar da labaran duniyar. Yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila wasu kuka ji cikin labaran duniyar, Isra'ila ta ce sojojinta sun gano gawarwakin 'yan ƙasar ta biyu a kudancin Gaza waɗanda aka kashe yayin harin da Hamas ta jagoranta ranar 7 ga watan Oktoba. Gawawwakin dai na wasu ma'aurata ne 'yan kimanin shekara 70 kuma suna da fasfunan Amurka. A lokaci guda kuma ƙungiyar da ke rabon kayan agaji da goyon bayan Amurka da Isra'ila a Gaza har yanzu bata sake buɗe cibiyoyinta ba. Ga fassarar rahoton Barbara Plett Usher.
An kashe Judy da Gadi Hagai ne a gidansu da ke Kibbutz lokacin harin 7 ga watan Oktoba, amma aka yi garkuwa da gawarwakinsu a Gaza sai zuwa yanzu. Sojoji sun ce an gano su ne a wani aikin haɗin gwiwa na musamman da hukumar leƙen asirin Isra'ila. Dangin tsoffin ma'auratan sun yi maraba da mayar da su don yi musu cikakkiyar jana'iza. Sai dai sun ce zukatansu ba za su taɓa zama daidai ba har sai lokacin da aka dawo da dukkan Isra'ilawan da aka yi garkuwa da su zuwa gida. Dangin mutanen da ake garkuwa da su sun jagoranci zanga-zanga inda suke neman a kawo ƙarshen wannan yaƙi. A madadin haka kuma Hamas ta sako makusantansu. A cikin mutum 56, 20 ne kawai aka yi imanin har yanzu suna raye. A Gaza an rufe sabbin cibiyoyin raba kayan agaji waɗanda wata cibiya mai zaman kanta ke gudanarwa. Gidauniyar Gaza Humanitarian Foundation ta dakatar da ayyukan ne domin yin sauye-sauye a tsarin aikinta bayan harbe gwamman Falasɗinawa a shiyoyin sojin Isra'ila da ke kan hanyar zuwa cibiyoyin. Isra'ila ta ce tana gudanar da bincike.
A gaida Haruna Ibrahim Kakangi da fassarar rahoton Barbara Plett Usher.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
Mahajjatan bana sun kwashe tsawon wunin yau wajen tsayuwar Arfa, wadda ita ce kololuwar ibadar aikin haji ga musulmai sama da miliyan 1.5. Tun farko dai hukumomi sun shawarci mahajjata su guji shiga tsakar rana, musamman lokacin da zafinta ya fi tsanani, inda yanayi ya zarce digiri 40 a ma'aunin Celsius. Haka zalika sun ɗauki ƙarin matakan kare lafiya don hana mutanen da ba a baiwa izini ba satar shiga sahun mahajjata, lamarin da kan haifar da cunkoso. To ɗazu-ɗazun nan na tuntuɓi abokin aiki na Yusuf Tijjani daga can ƙasa mai tsarki domin jin yanayin da ake ciki a filin na Arfa.
To Nabila, yanayin zafi dai za a ce lalle lalle akwai zafin nan kamar yadda su hukumomin Saudiya suka yi hasashe. Domin yanzu nan da nake magana da ke riƙe nake da lema saboda tsananin zafin da ake yi a wannan wuri na filin Arfa. Kuma galibin alhazai ma waɗanda za ki gansu sun ɗan fito waje ko su za su je su zagaya wajen banɗaki ko wani abu. Kusan kowa za ki gan shi riƙe da lema saboda wannan zafi da ake yi. Baya ga haka, lokacin alhazai kowa za ki ga da watakila ko da ruwa a hannun shi ko kuma tawul haka wanda ya jika yana ɗaurawa a jiki ko ya share jiki saboda zafin. Kuma da dama saboda tsananin zafin dai sun kasance a cikin tantuna gaskiya.
To ya ake ciki game da tsayuwar Arfa?
To za a ce alhamdulillahi, an daukacin alhazai da suka iso filin Arfa ɗin ana ta addu'o'i ne tun da aka shigo wannan lokaci, musamman ma bayan da aka yi da sallan azahar da la'asar da aka gwama shi a lokaci guda. Tun daga wannan lokaci galibin alhazai suka dukufa da yin addu'o'i, kuma baya ga addu'o'in nan akwai addu'o'i na musamman da malamai wato ulama da suka zo daga Najeriya suka shirya ga ƙasar, inda aka yi addu'o'in a harsuna daban-daban, wato kama daga harshen Hausa da Fulanci Da kuma Yarbanci. Kuma ɗaya daga cikin malaman da suka jagoranci wannan addu'o'i shine Sheikh bin Usman daga jihar Kano. Ya kuma yi min ƙarin bayani kan abubuwan da aka mai da hankali a wannan addu'o'i da aka yi ga ƙasa.
Makasudin addu'ar da ita hukumar NAHCON ke shiryawa lokaci-lokaci, musamman a wannan wuri mai albarka, wannan wuri mai daraja, mai falala, shine wato mun san ba za mu iya wa matsalolinmu ba, mun kasa, duk iya iyawa an yi, to mu kai kuka ga mai duka. Makasudin kenan. Ƙasa na fuskantar barazana ta fuskar tsaro, ta fuskar cin hanci, ta fuskar cututtuka, hauhawar farashi ba kama hannun yaro, talaka na cikin wahala da ƙuntata. To mai da lamari zuwa ga Allah, sannan mu gyara halayenmu. Saboda haka makasudin addu'ar kenan a taƙaice, Allah ya shigo cikin lamarin ya zama gatanmu gaba da bayanmu.
Yusuf, mun ji daga bakin ɗaya daga cikin manyan malamai a Najeriya. To daga ɓangaren alhazan Najeriya kuma fa, kamar me da me suka shagaltu da su a tsayuwar Arfa ɗin?
To alhamdulillah, za a ce da dama dai sun shagaltu ne da yin addu'o'i, duk da cewa akwai wasu alhazan waɗanda za a ce sun yi kunnen ƙashi sun tunkari ainihin wannan dutsen Arfa ɗin, amma akasarin alhazan sun dukufa ne ga yin addu'o'i, sun kuma takaita ne a tantunansu saboda tsananin zafin da ake ciki. Kuma a daidai wannan lokaci da muke magana, lokaci ne da kusan galibi alhazai kowa ya miƙe ya ɗaga hannu yana roƙon Allah subhanahu wata'ala, kasancewar an zo kololuwan wannan aikin hajji na tsayuwan Arfa. Kasancewar nan da ɗan lokaci kaɗan rana za ta faɗi a wannan fili na Arfa.
لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك.
Abokin aiki na Yusuf Tijjani kenan daga filin Arfa a Saudiya. To yayin da aka shiga jajiberin babbar sallah, masu raguna a jamhuriyar Nijar na ci gaba da kokawa kan asarar da suka tafka saboda rashin ciniki da faduwar darajar hajar su. Tun farko dai gwamnatin mulkin sojin Nijar ta hana fitar da dabbobi zuwa ƙasashen waje. Kasuwannin dabbobi a birnin Yamai sun kasance makare da raguna amma babu ciniki. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Manya-manyan raguna suna ci, wasu suna mutuwa, wasu ana asara da dama, ana sai da rabin kuɗi. Muna amso hannun jari ne wajen manyan mu so mu nemi abinci kowa ya karu. To mun zo su wasu a mace, wasu a duk sun rame, kenan asara ce ɗaya muke, babu ci gaba. Kayan mutane mai ɗauka ana iya kullum sauran wannan kaya. Mai kuɗi ya zo ce ina kuɗin shi, ba kuɗi.
Wani mai sana'ar sai da raguna a babban birnin Yamai kenan yana kokawa da halin da suka tsinci kansu biyo bayan haramcin da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta yi na hita da dabbobi ƙasashen waje. Hakan dai na faruwa ne yayin da ya rage 'yan sa'o'i a gudanar da shagulgullan babbar sallah ko sallar layya. Shi ma Malam Inusa da ke kawo dabbobi daga Tasawa ya bayyana yadda dabbobi suka yi yawa a kasuwanni amma ba masaya.
Kaya yayi yawa. Yanzu ta nake matar ko Allah ba wurin ajiya. Allah dole muke koma gehe. Babu wurin ajiye rago. Tunda yanzu nan wallahi a wuni da ke zaka sai da ɗaya. Wata ranka sai da biyu. Karan farashi daga 65, 75, 65 ya tafi har 80. Mun sai da na 50 ma nan gurin.
Matsalar da Abdulkadir Ammani ya ce ta janyo faɗuwar farashin dabbobin warwas.
Gaskiya dai babu wani farashi mai kyau a nan gaskiya. Saboda kamar ragon da ka saya jika 75, ka biya mai mota jika 8, 9 haka, ya zo ana sayan shi 70 ko wani 80, duka dai in ka buga sai ka gani a kuɗinka ma wata jika 2, 3 babu. Cikin rago na 55 amma na sayar da 15.
Sai dai Alhaji Lawali Kalla ya danganta rashin cinikin da albashin da ma'aikatan gwamnati ba su samu ba.
Majority da yanzu mu hirar da muke yi da masu saye, masu zauwa, gaskiya da yawa suna cewa ba su samu salar ba. Ba samu an ka biya su ba. Balantana su zo su sayi rago. Suna son raguna, ga wuri ya kure. Shi kuma mutane yanzu masu saida nan ba ƙarfi gare su, balantana ko ka san mutum ka ce baka bashi. Gaskiya akwai wannan matsalolin rashin kuɗi, akwai rashin kuɗi. Irin ga yadda ake nan yanzu gaskiya in aka waye gari ko ma kai gaskiya kawai ma za a yi ta faru. Dan mu dai yanzu da muke gani dabbobin da ke akwai nan ya mai ba su karewa. Ita amma ba su karewa tunda mutane ba su wuri. Kuma shiru ne ake yanzu, cit ne ake.
Ko da yake Malam Muhammadu, wani magidanci a Yamai, ya ce da kyar ya sayi nashi raguna.
Na zo neman raguna ne. Na sayi guda biyu yanzu. Ya kai sati 3 ina shigowa ban ga wanda ya mun ba, sai yau na samu sauƙi akan sati 3 da ya yi ƙasa. Na sayi na 80 kuma na sayi na 75 akan can kwanukan baya suna duka biɗin sirihe jika 100 100.
Sai dai kuma yayin da masu sana'ar sai da ragunan na cikin gida ke kokawa da wannan mataki, wata takarda da ministan harkokin kasuwancin ƙasar ya sakawa hannu ta ba da izini ga motoci guda tara masu lambobin ƙasashen waje na su ɗauki ragunan zuwa makwabciyar ƙasar Burkina Faso, inda ministan ya kafa hujjar 'yan uwantaka da taimakekeniya tsakanin ƙasashen IOS.
A gaida Tchima Illa Issoufou da rahoton da ta haɗa mana.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Juma'ar nan ne al'ummar musulmi a faɗin duniya ke bikin babbar sallah ta bana. Sai dai a ƙasashe da dama kamar Najeriya, bikin ya zo cikin matsin rayuwa da hauhawar farashi, har ma ragon layya na neman gagarar wasu da dama.
Abun da kake tsammani 150,000, an zo an ce maka 250,000. Ko in samu wanda muka haɗa muka ɗan saya abun da muka saya, ko dai mutum kuma ya sayi nama kawai a sa wa yara a miya a gida. Ganan layya ta tashi.
Ko yaya sallar bana ta zo muku? Wane shiri kuka yi mata? Wasu daga cikin batutuwan da za mu tattauna kenan a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon. To shirin zai zo muku da maraicen gobe Juma'a da ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, da fatan za ku tara. Yanzu ƙarfe 3 ne da minti 16 a Najeriya da Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin akwai rahoto na musamman inda 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa kan tsadar sufuri yayin da shugaba Tinubu ya cika shekara 2 kan mulki. Tarayyar Afirka ta bayyana damuwa akan shawarar gwamnatin Amurka ta kakaba sabbin takunkuman hana tafiya ƙasar. Ƙasashen Afirka 10 ne ke cikin lissafin na Amurka. Ga ƙarin bayanin wannan rahoto daga Muktari Adamu Bawa.
Tarayyar Afirka ta bayyana damuwa kan shawarar Amurka na ƙaƙaba sabo kuma cikakken tarnaƙin hana shiga ƙasar ga al'ummomin wasu ƙasashen Afirka guda bakwai. A cikin wata sanarwa da ta fitar, hukumar Tarayyar Afirka ta ce duk da yake Amurka na da 'yancin kare iyakokinta da tabbatar da tsaron al'ummarta, amma kamata ya yi ta riƙa amfani da irin wannan mataki a sigar da wani ɓangare ba zai ji an nuna masa bambanci ba, da kuma amfani da hujja, sannan ta yi la'akari da daɗaɗɗiyar alaƙar da ke tsakaninta da Afirka. Hukumar Tarayyar Afirkan ta ce tana cike da damuwa akan yiwuwar baƙin fentin da irin wannan mataki zai iya shafawa kan alaƙar mutum da mutum da musayar ilimi da harkokin kasuwanci da kuma kan faffaɗar alaƙar diflomasiyya wadda cikin tsanaki aka yi tare nan ta tsawon gwamman shekaru. Ƙungiyar ta Afirka ta yi kira ga Amurka ta riƙa hawa teburin tattaunawa da ƙasashen Afirkan da lamarin ya shafa domin warware batutuwan da suka janyo ɗaukar matakan haramta musu shiga Amurka. A jiya ne dai gwamnatin Trump ta sanya wa ƙasashen Congo Brazzaville da Equatorial Guinea da Eritrea da Somalia da Chadi da Sudan da kuma Libya cikakken haramcin shiga Amurka. Ta kuma sanya wa ƙasashen Saliyo da Togo da kuma Burundi haramcin shiga ƙasarta na rabi da rabi. Trump dai ya kafa hujjar cewa dukkanin ƙasashen barazana ne ga tsaron Amurka.
Rahoton Muktari Adamu Bawa kenan. To wasu masana a Najeriya na cewa jam'iyyar APC mai mulki ta jefa kanta cikin halin gaba kura baya sayaki a siyasance, bayan ta sanar cewa ba za ta baiwa 'yan majalisar dokoki tikitin takara babu hamayya ba. Wannan na zuwa ne bayan da jam'iyyar ta yi ƙarin haske kan rahotannin cewa za ta baiwa 'yan majalisun dokoki na jam'iyyar irin tagomashin da ta baiwa shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ga rahoton da Aisha Aliyu Jafar ta haɗa mana.
Jam'iyyar APC mai mulkin dai ta fito ne domin fayyace matsayarta bayan kiraye-kirayen da take sha na baiwa sauran 'yan siyasa irin tabbacin da ta baiwa shugaban ƙasar Bola Tinubu. Bala Ibrahim shi ne daraktan yaɗa labarai na ƙasa na jam'iyyar ta APC.
To wannan sanarwa ta biyo bayan rudani da kuma jita-jitan da wasu suka riƙa bazawa ne cewa ganin jam'iyya ta kada ƙuri'ar goyon baya ga shugabancin da shugaba Bola Ahmed Tinubu yake yi wa ƙasa. Ko a wannan kada ƙuri'a da aka yi, ba wai ana nufin wani ba zai fito ya tsaya takara ba. A'a, to sai mutane suke ganin cewa to ai su ma sauran 'yan majalisu ya kamata a ce an yi musu irin wannan. To ba haka ba ne abin. Idan aka zo gabar da za a yi maganar hakan, to za a yi.
A makonnin baya an sami 'yan siyasa da dama da suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC.
Duk da dai gabanin nan jam'iyyar ce ke kan gaba a yawan 'yan majalisun ƙasar. Masana kimiyyar dimokuraɗiyya na ganin APC ta jefa kanta cikin rigimar da za ta mata wahalar warwarewa, wanda kuma ke zuwa kusan shekaru 2 kafin a je rumfar zaɓe. Farfesa Kamilu Sani Fagge masanin kimiyyar siyasa ne kuma malami a tsangayar siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kano.
A can ɓangare ɗaya ta ce za ta bai wa shugaban ƙasa a tikiti, a nan kuma ta ce ba za ta bayar da shi ga 'yan majalisar ba. Alhali kuwa yana cikin abun da ya sa ta jawo mutane. Zai kawo rigingimu tsakanin wanda ake cewa kaman baƙon safe da baƙon yamma. Idan lokaci zaɓe ya zo, ta ce za ta ba da tikiti kai tsaye, to wannan ya saɓa dimokuraɗiyya cikin gida. Idan kuma ta ce ba za ta ba su ba, za su je kowa a goga ne a yi. To wa'anda aka musu alkawarin su dawo su shiga ta wannan fuskar, to su kuma za su ga an ci moriyar ganga an yada kwaure. To ko yaya dai zai kawo rigingimu a cikin jam'iyyar, wanda irin wannan rigingimun su ne fa suka taimaka PDP ta faɗi a zaɓen 2015.
Sai dai daraktan yaɗa labarai na APC Bala Ibrahim ya ce akasarin waɗanda suka shiga jam'iyyar sun shiga ne saboda kyawawan manufofin jam'iyyar, ba wai saboda wasu alƙawura ba kamar yadda ake faɗi.
Babu wanda ya wa wani alkawari. Duk wannan na daga cikin irin rudani da jita-jitan da ake bazawa cewa ai wasu sun shigo jam'iyyar ne domin an musu alkawari za a ba su kujera. Ba a yi wannan alkawarin ba.
Bala Ibrahim ya ce saɓanin hasashen da aka yi na cewa wannan ne mafarin jam'iyyar ta shiga cikin rikici, a wajen su hakan zai ƙara haɗa kan 'yan jam'iyyar ne. Sai dai kuma masanin kimiyyar siyasar Farfesa Kamilu Fage na ganin cewa idan har jam'iyyar ta tabbatar da an yi zaɓe na dimokuraɗiyya a lokacin zaɓen cikin gida, akwai yiwuwar ta warware matsalar ko kuma ta rage girman rikicin da za ta faɗa. Aisha Aliyu Jafar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To 'yan Najeriya na ci gaba da gunaguni a kan tsadar sufuri tun da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yanke shawarar shiri tallafin man fetur a farkon mulkinsa. Gwamnatin ƙasar dai tun farko ta yi alkawarin samar da motoci masu amfani da iskar gas da motocin safa-safa masu aiki da lantarki. A ci gaba da rahotanni na musamman kan cikar Tinubu shekara 2 akan mulki, Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya haɗa wannan rahoto.
Cire tallafin man fetur dai ya zo wa 'yan Najeriya da bazata a ranar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya karɓi ragamar mulkin ƙasar, wato 29 ga watan Mayun shekara ta 2023. Wannan mataki kuwa ya haifar da ɗimbin matsaloli, musamman ma ta fuskar harkokin sufurin yau da kullum. Tun lokacin ne kuma jama'a ke ta kokawa har shugaban ƙasar ya farga da hakan, a cewar Honorable Muhammad Idris, ministan yaɗa labarai na Najeriya.
Shi ya sa shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zo da wasu shirye-shirye wanda za su kawo ma talaka sauƙin al'amura. Maganar CNG misali, wannan iskan gas da ake amfani da shi, da aka ga cewa in aka cire wannan tallafin na man fetur, abubuwan sufuri na kasuwanni da ake ta yi na motoci suna da tsada. Sai aka bullo da wannan shiri na CNG, aka ba da na'urori ma mutane kusan kyauta, sannan kuma aka nuna ma su 'yan Najeriya su shiga cikin wannan harka, domin shi harkan CNG idan da kana kashe ₦10 misali, to yanzu bai wuce ka kashe ₦4 ba.
Wannan shiri dai ya haɗa har da samar da motocin safa-safa na ɗaukar fasinjoji masu amfani da iskar gas ta CNG a sassa daban-daban na ƙasar domin sauƙaƙawa jama'a raɗaɗin cire tallafin man fetur. Har ma an fara ganin motocin wani lokaci a titunan yankin babban birnin tarayya Abuja. To a nan dai ina wata mahaɗa ce ta hanyoyi da ake kira Fafe Junction a Turance a yankin babban birnin tarayya Abuja. Wannan wuri ne mai cike da hada-hada ta ɗauka da sauke fasinjoji, kuma yana ɗaya daga cikin wuraren da motoci safa-safa ɗin nan da gwamnatin tarayya ta samar sukan zo su ɗebi fasinjoji. Bari mu ji ta bakin ɗaya daga cikin masu harkar yin lodi a wannan waje game da waɗannan motoci.
Babangida Isa.
Kullum dai da safe za su zo su ɗauka, ba sa dawowa da rana, amma da safe dai suna ɗauka.
Da yamma fa?
Ba sa ɗauka da yamma, sai dai ko da safe.
To wani ya ce da suna zuwa kamar da safe da rana da yamma kuma.
A'a, da safe dai ana ɗauka.
To ya kuka ga jama'a na shigar su?
Mutane suna shiga ka har ga Allah suna ɗan taimaka musu, suna amsa kamar 200 kowane fasinja.
To kenan akwai sauƙi?
Eh, akwai sauƙi sosai, inda za ka ba da 300 ko 400 za su ɗauka a 200. Ka gane an samu sauƙi ai ko?
To kuma sun yalwatu?
A'a, ba su yalwatu ba har ga Allah.
Sai dai daga baya ba a ganin su, domin har na gama jira na tsawon wani lokaci a wannan waje ban ga ko ɗaya ba, saboda haka na yi gaba. To nan kuma na iso sakatariyar gwamnatin tarayya ce da ke yankin babban birnin tarayya Abuja, inda a nan ne aka ce waɗannan motoci da aka samar suke lodi. Kuma na zo ban ga ko ɗaya ba dai a wannan wuri. Duk kuma mutanen da na nemi in magana da su, kasancewar akasari ma'aikatan gwamnati ne, ba sa son yin magana. Sai dai duk da haka na ɗan kalaci bayanai ta bayan fage da ke nuna cewar waɗannan motoci dai a yanzu babu su. Sun dai ɗan fara aiki wani lokaci can a baya, daga baya kuma suka ɓace ba a ganin su. Tuni ma'aikata da sauran jama'a da dama suka ajiye motocinsu a zirga-zirgar yau da kullum saboda tsadar farashin mai da cire tallafin man ya haifar. Kamar yadda wani ma'aikaci ya shaida mani a nan babban birnin tarayya Abuja.
Because it's very, very expensive for me to go in my car compare what I collect as a salary to what I will spend on transport per day.
Saboda zuwa da mota ta wurin aiki yana yi mini matuƙar tsada idan aka kwatanta da abin da nake karɓa a matsayin albashi da kuɗin da zan kashe wajen zuwa aiki a kowace rana. A halin yanzu a kowace rana idan har zan je wajen aiki da motata sai na sayi man fetur na ₦10,000. Amma idan na shiga motar haya mai yiwuwa in kashe ₦2,500, wanda hakan ya fi mini sauƙi.
Haka abin yake a sauran jihohin ƙasar kamar Kano, ga kuma ta bakin wani ma'aikaci.
A matsayin mu na ma'aikata mukan taso kamar daga tafiya ce kamar ta kilomita 40 daga garuruwan mu zuwa cikin birni da ofisoshin mu suke da muke a wuraren ayyukan, wanda da akalla da kakan kashe misali kamar ₦10,000 zuwa 9,000 na kuɗin mai a sati, amma yanzu ta kai ta kawo kakan ma aje abin hawa wani lokacin ka biya mota haya.
To ina batun motoci da gwamnati ta alkawarta cewa za ta samar don sauƙaƙa raɗaɗin sufuri da jama'a suke fuskanta?
Duka irin wani alƙawarin da gwamnati ta yi a baya, mu dai har yanzu daga alamu ɓangaren ba mu gansu ba. Inda dama gwamnati ta tana da samar da motoci irin wannan masu amfani da gas da kuma motoci na da su dinga ɗaukar mutane ne yau da kullum. Sai dai mu ji a wani wuraren.
Samar da hanyoyin sassauta raɗaɗin cire tallafin na mai ga ma'aikata da sauran jama'ar ƙasar da yi wani ɓangare ne na yarjejeniyar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta kulla da ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasar. Al'amarin da Comrade Nasiru Kabir, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar NLC, ya yi nuni cewa alkawari fa kaya ne.
Ita gwamnati in ta alkawarta abu, to lalle lalle yana da kyau su nuna 'yan Najeriya lalle an yi wannan yarjejeniya da su, kuma su cika daga gefensu. Su sani cewa alkawari ne suka rattaba hannu, idan ba a yi ba kada wata ran a zo a yi kuka da wannan ƙungiya.
'Yan Najeriya dai suna nan suna ci gaba da kokawa game da matsin rayuwa da cire tallafin man fetur ɗin ya haifar, musamman ma ta fuskar harkokin sufuri, yayin da suke jiran gani a ƙas game da alkawarin da aka yi musu na samun sassauci. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To madalla, idan mai sauraro ya leƙa shafinmu na bbchausa.com akwai labarai da dama da muka wallafa, daga ci akwai hotunan yadda mahajjata ke gudanar da tsayuwar Arfa. Abubuwan da suka kamata musulmi su yi a ranar Arfa shi ma mun wallafa a shafin namu na bbchausa.com. Sai kuma abubuwan da muka sani game da sabuwar dokar hana shiga Amurka da Trump ya sanya. Akwai kuma yadda raguna suka yi kwantai a jamhuriyar Nijar. Babban labari a shafinmu na kai tsaye na cewa matafiya hutun sallah sun makale a hanyar Abuja zuwa Kaduna. Akwai ƙarin labaran da suke cewa yadda Burkina Faso ta koma cibiyar masu ikirarin jihadi a yankin Sahel. Sai Tinubu ya tallafa wa mutanen Makwa da tirilolin shinkafa. Masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata a cikin wannan shiri namu. A madadin Muktari Adamu Bawa da ya tsara shi, sai kuma Fatahu Muhammad da ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu yi ni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.